Masu kallo, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Shiri wanda yake kawo muku al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Wannan babban jarumi ya fara shirye-shiryensa ne tun yana ɗan ƙanƙaninsa. Lokacin da ake kyararsa, ake hantararsa, ake korarsa. Yau juriya, ƙwazo kuma da sanin makaman aiki ta kai shi har ya kai ga wata matsaya wadda a tunaninsa ko a mafarkinsa bai tunanin zai kai ga haka ba. Wannan ba wani ba ne illa baƙonmu a wannan makon. Sunana Aminu Sharif, ku biyo mu a cikin wannan shiri. Masu kallo, barkanmu da faɗuwa wannan zaure inda muke tattaunawa da manya-manyan fuskokin da ake kallo a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Yau a filin namu na Ga Fili Ga Mai Doki muna ɗauke da ɗaya daga cikin matasan jarumai masu barkwanci kuma masu fitowa a matakai daban-daban a cikin shirin fina-finai. Wannan ba wani ba ne illa Mudassir Haladu Dal, wanda aka fi sani da Barkeke. Malam Barkeke, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Ya harkoki?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ya masana'antar shirya fina-finai?
To, masana'antar shirya fina-finai mun ɗan ja mata baya, amma mun daɗa dawowa dai.
To, barka da dawowa.
Muna ciki yanzu kaman 'yan koyo ake cewa ko lana. Tunda duk wata 3 harkar takan canja salo.
A'a, Allahu akbar. To yau ga ka ga fili ga mai doki. Kuma za a baka fili kai birgi maka yadda kake so. Sai dai kar kuma ka tayar mana da ƙura ka bula mana.
A'a, ai ba.
Wane ne Mudassir Haladu Dal?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, aminci ya ƙara tabbata ga shugaban halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudassir Haladu wani bawan Allah ne da aka haifa a cikin birnin Kano, watan ƙaramar hukumar birni da kewaye. Na yi karatu na firamare a Ɗandago Primary School. Daga nan ƙanƙanta ta sa aka daɗa dawo da ni wata makaranta da ake kira Shahuci Model Primary School. Daga nan na tafi ne makarantar Warure, wata Junior Secondary School, ƙaramar secondary. To daga nan muka je Gwale muka yi senior. To kuma daga nan dama mun shiga masana'antar fim tun ma kafin wannan lokaci, tun ma kafin mu ma bar primary school ɗin.
To ai ina ganin ni kayan min azarbaɓi. Tunda yanda ka taso tinkis tinkis ɗin nan a ɓangaren harkar ilimi da neman karatu. Me ija ra'ayinka har ka faɗa harkar shirye-shiryen fina-finai baka ma kammala makarantar ba ma tukunna?
To dalili makaranta ita ta kai mu gurin.
To.
Dalili a wannan lokacin ana buƙatar yara ƙanana wanda ake yin fim da su, wanda a lokacin ko in ce drama ake kira ta tashar talabishin ta jiha da ta ƙasa.
To. Ita aka kwashe ku kenan a matsayin ku na ɗalibai?
Yawwa.
Aka kai ku. Ina aka kai ku kuka gudanar da ita?
A wannan lokaci ana yin fina-finan CTV. A wannan lokaci haka ake kiran gidan talabishin ɗin. Amma yanzu ana kiransa ARTV.
ARTV shine
ARTV shine yanzu abin da ake kiran gidan
Kusan shekara nawa kenan da wannan al'amari ya faru?
96, 95, 96, 97.
1996 zuwa da bakwai.
Bakwai da takwas, lokacin da shugaban ƙasa Abacha ya riga mu gidan gaskiya.
Allahu akbar, Allah ji kansa da rahama.
Amin.
A wannan ɗan tsakanin ne tarihin harkar fina-finan ka fara kafuwa.
Yawwa, wanda a lokacin ne na fim, na producing film mai suna 'Yan Zamani a wannan lokaci ke.
Kai da kanka kenan?
Kwarai kuwa.
To kai daman kai attajiri ne kenan.
To lokacin da muka fara wannan state television, dama wata ƙungiya akan kai mu a koya mana da ake kira Tauraruwa a nan cikin Fage Social Welfare.
To.
So daga nan kuma kowa na ga yana hoɓɓasa iyi, ni ma na roƙi alfarma a gidanmu.
Wancan ya karumomin, wancan ya karumomin, na haɗa kuɗi na 30,000 a wannan lokaci na fim mai suna 'Yan Zamani.
To a lokacin akwai ƙorafe-ƙorafe kan sana'ar, musamman ganin yadda ake cewa ana ɓata al'umma, kuma abu ne baƙo da ya shigo zai ɓata tarbiyya, zai waye. Ya kai har gidanku suka baka goyon baya har ma da tallafa maka da wasu 'yan kuɗaɗe ka zo ka gudanar da wannan shi?
Gaskiya sanda na fara na kai kaina gadan-gadan, ba ma na buƙatar kowa ya sani, saboda a wannan lokaci duk mace mai yin fim sunanta karuwa, duk namiji mai yin fim sunansa karuwi.
A lokacin.
Eh, to na samu tsana ma ta wannan lokacin, saboda duk lokacin da ƙarshen wata izo akwai wani abu da ake kira sanitation. Mu a Hausance muna kiransa duban tsafta.
Eh, na duba gari da ake.
Duba gari. Nakan yi ƙoƙari in shiga masallaci da yake jikin gidanmu in karkaɗa makara, in shashshare yana da wasu abubuwa. In ta kama wani zubin nakan kira sallah in wanda yake kiran sallah baya kusa. To wannan lokaci da aka ji na kasance a wannan sana'a, to sai na samu tsana da tsangwama wajen 98 zuwa 99 a wurin 'yan uwana. Amma da yake mahaifiyata da mahaifina sun nuna min suna buƙata, na kuma wayar da su, su sun fahimci abin da nake nufi, suka ce su Allah ya sa masa albarka. To shine albarka take bibiyan mu har yau, har ta kai ta kama yanzu haka gayyato ni wannan gida da nake wannan magana, Arewa 24.
To Allah ya taimake ka, wannan albarka ta kai ka har lokacin da za a kai ka kushewa.
Amin.
Akwai yanayin tasirin fina-finai.
Na'am.
Ka fara tun daga wannan da kuka haɗa aka baka jarinka na 30,000 ka ce ko?
Na'am.
Ka fara zuwa yanzu, tun daga wannan za ka yi fina-finan za su kai kaman guda nawa waɗanda ka fito?
Wanda na fito a ciki ko kuma wanda na shirya?
Wanda ka shirya ɗin tukunna.
Wanda na shirya akalla za su yi guda 18.
Guda 18.
Guda 18.
A tsawon shekaru nawa kenan da kake cikin wannan sana'a daga wancan lokaci zuwa yanzu da ka fara?
Zuwa wannan lokaci ya kai tsawon shekara 16.
16. Ka shirya fina-finai guda
Akalla guda 18, da wanda nawa ne a mallakin kaina da wanda kuma na mutane ne. Ina jin kana ɗaya daga cikin wanda ka bani ma na maka producing film ƙwaya ɗaya.
A ciki?
Eh, wanda ake kira Guguwa.
To alhamdulillah.
Yawwa.
Lokacin da ka shigo ana ganin kaman ka yi kankanta mutuƙa, dan za a iya cewa kaf masana'antar shirya fina-finan babu ɗan ƙaramin halitta mutum kaman wanda ake gani. Kana ganin wannan kasancewar yanayin naka ya baka da wani gudunmuwa ko ya janyo ma wata martaba da kima a gurin mutane da tausayi, ko kuma a'a tsangwama da kora da hantara ya janyo maka?
Farko dai abin da ya fara janyo min ɗin hantara, wayanda suka dinga hantara ta haka ne haƙuri.
Suna ganin kai ɗan ƙarami
Eh, saboda duk wanda na zo ya ce kai ka yi kankanta, me haka, ka wuce ka tafi gida. To wani zubin ma daga makaranta da uniform ɗina ban ma je gida ba zan zo, saboda kan zo ƙungiya in samu matsala. So amma yawancin mutane da suke a masana'antar a lokacin ba a da yawa, saboda haka sun tausaya min, ni kuma na yi ƙoƙarin yin ladabi da biyayya domin in ga na cimma burina, kuma alhamdulillahi rabbil alamina.
Iyayenka suna da rai gaba ɗaya a lokacin ko kuma a'a kai maraya ne?
A'a, ni ba maraya ba ne.
Ba maraya ba ne.
Eh, ai babu maraya sai rago.
Wato zafin neman na kai ne tun a wancan ƙananan shekaru da kake kake ƙoƙari ka dogara kanka, ka fara neman hanyar da zaka abu
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Wannan gaskiya ne. Wakan ma ta sa ya bani dama a wannan lokacin na da shekara 21 ko da biyu, Allah ya mallaka min mata.
A'a, mata ai nema kai da kuɗinka. Ko ba ka ba ka je ka abin nan.
Allah bai ban ba zan yi ne?
Garai.
A to, Allah ya mallaka min mata a wannan lokaci, wanda har zuwa aka ringa gani na, tunda lokacin ranar ɗaurin aure na ma ni teburi na, saboda ba a gano ni.
Allahu akbar.
Eh, abokai da yawa waɗanda yanzu sun riga sun zama wasu, ba ma zan iya ba zan ba sai na kama suna ba, wanda suka sa na a tsakiya, wasu na hau teburi saboda duk sun fi ni tsayi. To ai kana kallo na lafiya kuwa?
A'a, ina sauraron ka ne in ji zantuttukan yadda kake bayani.
To shine Allah subhanahu wataala ya bani da taimakon ku, ko in ce kai ma da taimakon ka, wanda ka sani bai kamata ma ka tambaye ni ba, tunda kana ɗaya daga cikin wanda ya ba da babbar gudunmawa a wannan gabatar da aure. Dan lokacin da nace zan yi, na jin duk duniya kai na fara gaya.
To al'amari ne wanda 'yan kallo ne ba sani ba, kuma su muke so su ji.
Gaskiya ne.
Su ji yanda al'amarin da ita so da ƙarfin gwiwarka da ƙoƙarinka na dogaro da kai da sauran kuma gwagwarmawa da ka sha a rayuwa Har aka kawo ga inda aka kai a halin yanzu?
Gaskiya ne. Gaskiya an sha gwagwarmaya, amma abubuwa da yawa shine kamar yanzu yaran da suke tasowa ne yanzu, wani da ya zo ƙoƙarinsa ya zama wani. Akalla na jin na kai shekara 7 ko 8 ina bauta, ina haƙuri, ina bibiya.
Bauta kamar yaya?
Ko daga gidanmu inda ake zuwa ake meeting ɗin ƙungiya, daga cikin Darma zuwa Fage Social Welfare, tafiya ce mai kakkiya, amma kullum a ƙarzan je inda saboda ban da kuɗin mota zuwa. Ba kuma zan iya cewa a bani ba, saboda a lokacin ₦50, 100 tana da muhimmanci.
To ai kai magana buri wani abu ne da kake so, tunda ba sa ka aka yi ba, kai ka sa kanka.
To ai shi yasa na
Ina ganin idan ka yi wannan ba za ka ce ka yi bauta ba.
Na yi mana, na yi mana.
Tunda babu wanda ya sa ka, abin da aka sa ka ne ba bisa ran san kanka ba, shine za a iya cewa kamar bauta.
To na canja, na ce na yi biyayya.
To alhamdulillahi. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da Mudassir Haladu Dal Barkeke a cikin wannan tattaunawa da muke a filin Ga Fili Ga Mai Doki.
Gaskiya.
Za mu je hutu, da zarar mun dawo za mu dora inda muka tsaya.